أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Hakika muna yi wa Allah Tabaraka wa Ta'ala godiya da ya nuna muna wannan rana mai albarka, ranar Lahadi, wadda aka keɓance domin gabatar da wannan muhadara ta tarihin maulanmu Shehu Ibrahim Balarabe Mai Goron Faiba, wanda ɗaya daga cikin malamai wanda yake jajirtacce shine Asayid Malam Abubakar Ibrahim, wanda ya gabatar da ya rubuta wannan muzakkira ɗin domin gabatar da wannan tarihi na maulanmu Shehu Balarabe Mai Goron Faida, wanda yake wannan ƙungiya mai albarka, wato ƙungiyar samarin Tijjaniya ta ƙasa reshen jihar Kebbi a ƙarƙashin wannan local government ta Jega, ita ce wadda take gabatar da wa'annan mahadarori na wa'annan waliyai namu. Alhamdulillah, an sanya wannan muhadara ta zamo ta ƙarshe wajen gabatarwa. To kuma gashi Allah ya kawo mu. A kan in gabatar da shi wannan mai gabatar da wannan muhadara, muna jinjina, muna godiya ga kwamitin gidan maulanmu Shehu Malam Bukhari, wanda yake mu dai mu ne muka shirya wannan, amma duk abun da aka aiwatar na kuɗi da duk abubuwan da muka nema, wannan kwamiti shine ya bamu. Allah ya saka musu da alkhairi, musamman jagoranmu Asaid Malam Abdullahi da ɗan uwansa Sheikh Ahmad Tijjani. Allah ya saka musu da alkhairi, sauran 'yan kwamiti. Da haka ba ta ɓata lokaci ba, zan gabatar da shi wannan malamin namu Asaid Malam Abubakar Ibrahim domin ya gabatar da wannan muhadara. Allah ya saka mishi da alkhairi. Kuma muna ƙara jaddada godiya da maraba da ɗan maulanmu shehu wannan da za a gabatar da tarihinsa, shine Dr. Lawi. Allah ya saka mishi da alkhairi, kuma Allah ya mai da shi gidan shi lami lafiya, albarkan Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Malam Abubakar, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق بأحديته، والخاتم لما سبق بواحديته، ناصر الحق بالحق بأحمديته، والهادي إلى صراطك المستقيم بعبوديته، وعلى آله نقطة قدسه ومنبع أسراره ومظهر تجلياته ومجمع شؤونه ومحل تشكلاته، صلاة وسلاما تحققنا بهما يا الله بحقائق الاسم الأعظم والصلاة الفاتح والصلاة العلية والصلاة القدسية وبجميع صلواته الغيبية وباطن سرها العلي الأعلى الأحوط والتصرف بها في الظاهر والباطن وفي السر والعلن، آمين، حق قدره ومقداره العظيم. سادتنا الشيوخ والخلفاء والمقدمون والمريدون وسائر الحضور، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Ina wa Allah godiya da ya haɗa mu a wannan wuri mai albarka tare da waɗannan huskoki masu albarka don tunawa da shakhsiya mai albarka wadda Allah ya albarkace mu da ita a cikin wannan gari, shine Sheikh Maulanmu Sheikh Ibrahim Balarabe Jega. Allah ya ƙara masa karama. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Himma ta shehu da himmar Mustapha su gamu, sannan da kuwa ilahiya da ba gajiya. Wa haza awanu shuru. Wannan muhadara da za a gabatar yanzu, za mu shiga a cikin wannan maƙala. Sai mu duba a bangon littafin. An fara da sunan wannan maƙala cewa ta'diru ahlil hubbi wa shuhudi fi zikra shakhsiyatin nadiratil wujudi, wato sanya ma ma'abuta soyayya da shuhudi turare a cikin tunawa da shakhsiya wadda take da wuyar samu. Shakhsiya mai wuyar samu shine Sheikh Ibrahim Balarabe bin Alkali Harun Aljigawi, shine Sheikh Maulana Sheikh Balarabe dan Alkali Harun, wanda yake mutumin Jega. Siratuhu wa adabiyatuhu sufiya, tarihi ne da kuma halaye ne na sufanci. Wannan makala a Majalisar Samarin Tijjaniya ta Jega, jihar Kebbi, reshen Jega suka gabatar. Sai mu shiga. To, shi mai rubuta makalar bayan ya gama rubutawa sai ya yi amfani da wannan kalma ta shakhsiyatun nadiratul wujudi, wadda kalma ce wadda ta samu asali daga Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. A wani lokaci ya taɓa gaya ma Shehu Balarabe cewa Balarabe nadiratu zamani, Balarabe mutum ne mai ya samu irinsa a zamani. To sai aka yi amfani da wannan kalma aka ce masa shakhsiyatun nadiratul wujudi, shakhsiya mai wuyar samu. To sai ya azama wannan haruffa na shakhsiyatun nadiratul wujudi baitota kamar haka, yana cewa: Shaykhi Balarabe murshidul abrari, shamsul ma'arif, zinatul akhyari, khaddamu failati shaykhina wa mufiduha wa ma'inuha aljari ladal aqtari. Ma'ana, shehin mu Shehu Balarabe shehi ne mai shiryar da nagartattun mutane, kuma shamsul ma'arifi, rana ce ta ma'arifofi, zinatul akhyari, kawa ce ta manyan mutane zababbi, khaddamu faidati shaykhina, mai yawan hidima ga failan nan ta shehun mu Shehu Ibrahim, wa mufiduha, kuma mai kwararo failan nan, wa ma'inu haljari, kuma ruwan daɗinta mai gudana, ladal akadari, nan gun yankunan ƙasashe. Simsamu halbattaru fi unikil ida wa mufidu waridiha bil istiqsari. Kuma shi Shehu Balarabe wani takobi ne na yankan shakku wanda ya kai matuƙa ga sare wuyan maƙiya masu inkarin faila, wa mufidu wariduha, kuma mai wa wanda ya zo mafailan nan fa'ida, bilastikisari, ba tare da takaitawa ba. Yaskil murida fuyubaha bi tadaffuqin hasbar riwa'i bi kulli failin jari. Shehu Balarabe yana shayar da muridi alkhairan failan nan, wasu na izan wasu, wasu suna izan juna, hasbar riwa'i, gwargwadon ƙoshinsa, bi kulli failin jari, da kowace irin alkhairi mai gudana na cikin failan nan. Talu biha himamul lazina muraduhum zatul ilahi bi sirrihil midrari. Himmar waɗannan da manufarsu zatin Allah, to himmarsu tana ɗaukaka bi sirrihi, da sirrin nan na Shehu Balarabe, almidrari, mai zuba, mai kwarara. Naral bilada bilada Hausa bi nurihi jammul ma'arifi bazilul anwari. Shi Shehu Balarabe naral bilada, ya haskaka garuruwa. Waɗanne garuruwa? Bilada Hausa, garuruwan nan na ƙasar Hausa, bi nurihi, da haske ne, jammul ma'arifi, wanda ya tara ma'arifofi, bazilul anwari, wanda kuma yake ba da kyautar hasake ga duk wanda ya kusance shi. Ahya qulubas salikin bi sirrihi fi fali Ibrahim zil asrari. Shehu Balarabe ya rayar da zukatan masu suluki da sirri ne a cikin failan nan ta Shehu Ibrahim wanda yake mabuci asrarai. Dinun nabiyyi kaza dariqatu Ahmadin rafa'a liwa biha madal asari. Addinin nan na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam da ɗariƙan nan ta Shehu Ahmadu Tijjani, rafa'a liwa biha, Shehu Balarabe ya daga tutar su, madal asari, tsawon zamunna. Rabba waraka kam aqada jalamidan nahwal ilahi bi kasratil askari. Rabba, Shehu Balarabe ya tarbiyantar, waraka, kuma ya yi ma wasu bayi taraki, kam aqada jalamidan, da yawa Shehu Balarabe ya jawo waɗanda suke sandararru, waɗanda suka daskarewa akan fahimta guda, kamar yadda Shehu Ibrahim ke cewa jalamidatul fuqaha'i.
To ya jawo ire-irensu nahwal ilahi, zuwa wajen Allah, bi kasratil azkari, tare da yawaita zikirora. Tuhyil jusuma bi qurbihi wa fu'aduha war ruhu yas'adu hadratal gaffari. Jikunkuna suna rayuwa da zukatan da ke cikin jikunkunan, bi qurbihi, da kusanta Shehu Balarabe. War ruhu, ruhi kuma, yas'adu hadratal gaffari, shina hawa, shina hauhawa zuwa ga halarar nan ta Allah mai yawan gafara. A'ani Balarabe Jega sahiba himmatin zi nudratin fil mudin wal amsari. To kamar an tambayi mai rubuta wannan waƙen, to duk wa kake nufi da waɗannan sifofi? Ya ce wanda nake nufi da su shine Shehu Balarabe Jega, wanda yake sahiba himmatin, ma'abuci himma, zi nudratin, wanda yake ma'abuci ya samu, fil mudni, a cikin manyan birane, wal amsari, da manyan garuruwa. Linul arikati sahluha bi shama'ilin diniyatin fi sunnatil muhtari. Shehu Balarabe mai sauƙin hali ne kuma sassauƙa, bi shama'ilin, tare da ɗabi'u, diniyatin, na addini, fi sunnatil muhtari, a cikin sunnan nan ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda shine zababben Allah. Wallahu akramahu bi kulli sajiyatin mumtazatin taqri uyun alqari. Allah ya girmama Shehu Balarabe da kowace irin ɗabi'a wadda take abin bambantawa da sauran ɗabi'u na gari, taqri uyun alqari, waɗanda ke sanyaya idanuwan mai karantawa ko kuma mai biyan waɗannan sifofin. Jama'al mafakhira wal ma'asira jammatan mimma yafuqu bihi ulul absari. Shehu Balarabe ya tara dukkan abubuwan alfahari da dukkan mukamai baki ɗaya, mimma yafuqu bihi ulul absari, abin da waliyai ma'abuta lura suke samun ɗaukaka da shi. Wajadal makanata nahwa sahibi asrihi ni'mas sa'adatu mablagul awdari. Wajadal makanata, Shehu Balarabe ya samu matsayi, nahwa sahibi asrihi, wurin wanda shike shine sahibul waqati nashi. Saboda kamar wanda Shehu Dan Fodiyo yake cewa, man mata duna mubaya'ati waliyyi zamanihi mata mitatan jahiliya. Duk wanda ya mutu ba tare da ya wa waliyin zamanin sa mubaya'a ba, bai sallama masa ba, to zai ya mutu kamar irin mutuwar jahiliya, bai samu komai ba kenan. To shi Shehu Balarabe ba ma sallama ma sahibu asrihi ba, wajadal makanata nahwahu, ya samu matsayi a wurin sahibul waqti nashi. Fa ni'mas sa'adatu, ma dalla da wannan arziki, mablagul awdari, wanda shine matuƙar bukatoci na zuciya. Diyamur rila ma'a rahmatin maskubatin lidarihi bil layli wal ibkari. Giragizan nan na yarda Allah tare da rahama su zama abin zubowa ga kabarin nan na Shehu Balarabe dare da kuma sahiya. Sallallahu ala nabi wa alihi wa sahabihi wa safinatil abrari. Allah ya daɗa salati ga annabi da alaye ne da sahabbai ne da kuma wanda shine jirgi na hiton bayin Allah nagartattu, shine Maulana Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Sai at-tamhid, shimfiɗa game da abin da za mu yi na magana akan Shehu Balarabe. Wa Shehu Ibrahim Balarabe bin Alkali Harun Aljegawi An-Nijeri. Shi Shehu Ibrahim Balarabe dan Alkali Harun, wanda aka sani da Alkali Mai Kabi, wanda yake Aljegawi, mutumin Jega kuma a ƙasar Najeriya, min shakhsiyatin nadiratul wujudi, yana daga cikin shakhsiyya wadda take mai wuyar samu, min ulaikum shakhsiyati sufiyyati wal ilmiyya, daga cikin waɗannan shakhsiyoyi na sufanci da kuma ilimi, wat tarihiyya, da kuma na tarihi, allazina ashu bil ma'arif al ilahiyyati muta'assirin, waɗanda suka rayu suka gurbantu da ma'arifofi na halarar Allah. Wa bil akhlaqi diniyyati wa shama'il sunniyati mutahalliqin, kuma sun ka ɗabi'antu da ɗabi'u na addini da halaye na sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa salaku fi tasawufihim masalik al-arifin al-kamilin, kuma suka shiga a cikin sufancinsu, suka shiga hanya irin ta arifai kammalallu waɗanda suke tafiya tare da shari'a da ɗariƙa da haƙiƙa. Wa bi ta'limatil qur'aniyyati wal irshadin nabawiyyati mutaqallidin, kuma suka zama mutaqallidina, suna masu ratayuwa da koyarwa ta Qur'ani, wal irshadatin nabawiyya, da shiryarwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ashu hayatan tayyibatan, suka rayu rayuwa kyakkyawa, musmiratan, wadda ta haifar da amfani, daniyatal asmari, wadda amfanin nan nata kusa kusa shike, kowa na iya samu ne. Kamar a kwatanta da itaciya wadda 'ya'yanta suka yi ta yi ɗiya suka nina, kuma ɗinta ƙasa suke, sun yi ƙasa ƙasa. Yaqtafu min yani'atihal kibaru was sigar, manya da ƙanana kowa shi na iya katso ninannun ɗiyan nan nata, ma'ana kowa na iya amfani da kyakkyawan abubuwan nan na Shehu Balarabe radiyallahu anhu.
Wa yashimmu nasima riyaliha sahibu zawqi salim min ba'idil aqtar, wanda yake mai zauki lahiyayye, to shina shaƙen ƙamshin wannan dausayi na gonar Shehu Balarabe daga wurare masu nisa, yankunan ƙasashe masu nisa. Wasaru bi zalika min allazina taraku wara'ahum al-asara, suka zamo da wannan, suka zamo cikin waɗanda suka bar gurabu a bayansu, wal ma'alima, suka bar koyarwa, wasiyara, suka bar tarihi, wal akhbara, suka bar labaru masu kyau. Wa kanu salafan li khairi salafin yu'tana wa yuqtada bihim, sun ka zamo magabata ga hiyayyin mamaya, ma'ana suka zama magabata ga mamaya waɗanda suke na alkhairi, yu'tana wa yuqtada bihim, waɗanda ake kulawa da su kuma ake koyi da su, fi kulli harakatin wa waqafatin, a cikin kowane motsi da tsayawa. Wa dakhalu fi da'irati qawlihi ta'ala, suka shiga cikin da'irar nan ta faɗa Allah maɗaukaki, innal ladzina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Lalle waɗannan da suka yi imani, suka yi ayyuka na gari, Allah zai sanya musu soyayya, zai sanya soyayyar su a wuri ne, sannan ya sanya soyayyar su a wurin mala'iku, sannan ya sanya soyayyar su a cikin mutane da suke a nan bisa ban ƙasa. Kamar wanda ya zo a hadisi, inna iza ahabba Allahu abdan nada Jibril, har ya zuwa da ya ƙarshe. Wa sara Shehu Balarabe min hazil a'imma, Shehu Balarabe ya zamo daga cikin waɗannan shugabanni, allazina la yansahum tarihu ila al-abad, waɗanda tarihi bai mantawa da su har abada. Al-muqaddama. Alhamdulillahi haqqa hamdihi bi lisanil kamalatil ubudiyya. Godiya ta tabbata ga Allah, haƙiƙanin godiya tai da halshe na kamaloli na ubudiyya. Fil hadaratil qudsiyya, a cikin halarar qudsiyya, wat tajalliyatiz zarriyya, da kuma tajallinta wanda bai da iyaka, shine tajallin zarrori. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, ina shaida babu abin bauta ma da gaskiya sai Allah, shi kadai shike, babu abokin tarayya gare shi. Almutajalli bil ahadiyyati, wanda ya tajalli da halararsa ta ahadiyya. To ita halarar nan ta ahadiyya babu abin da ya tajalli, babu ba ta yi tajalli da komi ba sai da zatin Allah. Wal muttasifu bi rububiyya, wanda ya sifantu da halararsa ta rububiyya. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu, ina shaida cewa annabi Muhammadu bawansa ne ko manzonsa ne, wa imamu hadarati jabarutihi, kuma shine shugaba na halara ta asraran Allah. Wa manba'u asrarihi fi malakutihi, kuma shine mabubbugan asraran Allah a cikin alamul malakut. Wa mazharu tajalliyatihi fi mulkihi, shine mabayyanar tajallin Allah a cikin alamul mulki. Nuqdati ba'ihi, shine asalin tajalli, wa muhalli tashakkulatihi, kuma nan ne inda tajallin ke bambanta, inda yake kasuwa daban-daban. Alaihi wa alihi salawatu rabbihi, salatocin Ubangiji su tabbata gare shi da shi da alaye ne, wa salamu asma'ihi wa sifatihi, da kuma aminci na halar asma'u da sifatu duk su tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam da alayensa. Wa radiyallahu ta'ala an khatimil wilayatil muhammadiyya, yarda Allah ta tabbata ga wanda shine khatimul wilaya, shine cikamakin walitaka ta muhammadiyya. Ma'anar walitaka muhammadiyya wata wilaya ce wadda take keɓantatta, wadda Allah ya baiwa wasu daga cikin manyan gwaraza, manyan waliyai a cikin da'irar al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda Shehu Tijjani shi ya cika wannan da'ira. Ba wai ya rufe walitakan ne gaba ɗaya ba, ba wai babu wani waliyi bayansa ba. Masu wannan mukami, kamar da muke ji ga yadda Shehu Ibrahim ya karanta, su ne mutum biyar: Abdulkadir Jelani, Abul Abbas al-Mursi, Ibn Arabi al-Hatimi, Abul Hasan Shazali. To Shehu Tijjani shi ya zama cikon su, da gare shi babu wanda ya samu wannan mukami. Wa sahibi muqamai al-hatamiyya wal katamiyya, wanda shi adda muqamai guda biyu, muqamin hatamiyya da katamiyya. Maulana Abul Abbas, maulanmu wanda ake wa alkunya da Abul Abbas, imam ɗariƙar Tijjaniya, wanda shine shugaban ɗariƙar Tijjaniya, wa an halifatihi wa warisi sirrihi wa sahibi failatihi, kuma yardan nan ta tabbata ga halifa tai kuma magadi sirri ne, kuma wanda yake shine sahibul faila na Tijjaniya, Maulana Abi Ishaq, maulanmu wanda ake wa alkunya da Abi Ishaqa Ibrahim, shine Shehu Ibrahim. Wa an sirri failati aliyya, kuma yardan nan ta tabbata ga sirrin failarsa wanda yake maɗaukaki. Wa an kafati ashabi da'iratul ihada, kuma yardan nan ta tabbata ga baki ɗayan waɗanda duk sun ka shiga cikin da'ira ta ihada, haisu ma kanu, duk inda suke, min kafin ila kafin, tun farkon tijalli har ya zuwa ƙarshen sa. Amin.
Fa inna sardal kalami fi tarihi al-a'immatil a'lam, lalle tsara magana a cikin tarihin shugabanni manya-manya, amrun yahtammu bihi man yarumu bulughul maram, al'amari ne wanda duk wanda ke nuhin ya samu ya cimma abin da yake nema, to shi yake damuwa da irin wannan lamari. Amsalu zikira hazihi shakhsiyya min zawil maqam, irin tunawa da wannan shakhsiyya daga cikin waliyan Allah masu muqami. Fa Shehu Ibrahim Balarabe, lalle Shehu Ibrahim Balarabe min ulaikumul a'imma, yana daga cikin waɗancan shugabanni, allazi nastabahumul haqqu li khidmatihi, waɗanda Allah ya zaɓa don su yi mai hidima, don su yi mai aiki. Waja'alahum min al-murabbin al-kamilin al-wasilin, Allah ya sanya su daga cikin masu tarbiyantarwa, kuma masu tarbiyantarwa masu sadar da mutane ga halar Allah. Fa bi zikri siyarihim, da ambaton tarihin su ne, tartahu qulubul muhibbina, zukatan masoya suke jin daɗi, suke natsuwa, suke hutawa. Wa bi iktifa'i asarihim, da biyar sawun su ne, tartaqi himamul ashiqina, himmar masu shauki take hauhawa, ragabatan lil wusuli ila ma wasalu ilaihi, don kwaɗayin saduwa da abin da su Shehu Balarabe sun ka sadu da shi, min asraril hadratil ilahiyya, daga asraran halara ta Allah, wal mawahibir rabbaniyya, da kyaututtuka na Ubangiji na ma'arifa. Fa ya laha min himmatin aliya, mi yayi girman wannan himma madaukakiya a ce an shirya irin wannan taro don a saurari irin wannan tarihin nasu, don a samu irin abin da sun abi sawunsu, a samu irin abin da sun ka samu. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun, a cikin irin wannan lamari ne masu tsere ya kamata su yi tsere. To sai rayuwar Shehu Balarabe da kuma inda aka haife shi da kuma inda ya tashi. Hayatuhu wa mauliduhu wa nash'atuhu, rayuwarsa da inda aka haife shi da kuma tashinsa. Wali kai nakshifa sitara an siratihi, don mu yaye labule game da tarihi ne. Wa nanfulal gubara an masiratihi, mu kakkaɓe ƙura game da hanyar da ya bi shi Shehu Balarabe har ya kai inda ya kai. Wa nuzahzihal gida'a an shakhsiyatihi, mu yaye ruhi ko kuma mu jaye hijabi daga shakhsiyarsa. La budda min at-ta'arruf bihi, to babu makawa sai an yi ta'arifin Shehu Balarabe, hayatan wa wiladatan wa nash'atan, rayuwarsa da haifuwarsa da kuma tashinsa. Fa naqul, sai mu ce, huwa sayyidul amjad wal kawkabul as'ad. Shehu Balarabe shine shugaba mai girma, kuma shine tauraro mahi zama sa'idi. Da yake masana taurari masu falaki suna kasa taurari gida uku, su ce nahisi, muntajizi, sa'idi. To a cikin tauraru sa'idan, Shehu Balarabe shine as'ad isti'aratan. Wal badrul anwar, kuma wata wanda yake mai haske. Wasirrul abhar, kuma sirri wanda yake mai ƙarhi. Ajubatu zaman, wanda yake abin mamaki na zamani. Fa'iqul aqran, wanda ya fifici tsara, wal khillani, da abokai. Karim ibn al-karim wa sulalatul kiram. Shi Shehu Balarabe babba ne, dan babba, kuma dan asalin manyan mutane, sulalatul kiram. Wa zamzam asrarul faidatul ibrahimiyyati lisharibin, kuma shi Shehu Balarabe ruwan Zamzam ne na faila Ibrahimiyya ga masu sha. Wa qiblatul khadimin salikin, kuma shi alƙibla ne ga masu hidima waɗanda ke shiga cikin hanyar Allah. Wa madafal majazubin sa'irin, kuma wurin kewayawa ne, wurin ɗawafin majazubai masu sairi a cikin Allah. Shine a Shehu Ibrahim Balarabe, shine Shehu Ibrahim Balarabe bin Alƙali Harun, ɗan Alƙali Harun, bin Umar, ɗan Umar, Aljegawiyu, mutumin Jega. Wulida fi qaryati Jega, an haifi Shehu Balarabe a cikin wannan gari na Jega, yawmul arbi'a'i, ranar Larba, fi sulusi sani min alqarni rabi ashar alhijri, cikin sulusi na biyu daga ƙarni na 14. Ma'ana sulusi na biyu, shi ƙarni yana da shekara 100. Idan aka kasa ƙarnin nan uku, za a samu shekara 33 da wata 4. To idan aka samu shekara 33 da wata 4, an samu sulusi na farko kenan. To da an wuce wannan, an shigo cikin sulusi na biyu. To saboda an haife shi sanata 1342 hijri, an haife shekara ta 1342 na hijira. Al-muwafiqu bi rubu'il awwal min al-qarn al-20 al-miladi, wanda ya daidai da rubu'i na farko a ƙarni na 20 na miladiya. Shi ma idan an kasa ƙarni huɗu, za a samu shekara 25 biyar. To a cikin wannan kashi na farko shine rubu'i na farko kenan. Shi a cikinsa aka haife shi sanata 1922, shekara ta 1922. Wa min adati ahli Hausa, Yana daga cikin al'adar mutanen Hausa, annal mauluda yawmul arba'a, cewa wanda an ka haifa ranar Larba, yulaqabu bi Balarabe, ana yi mai laƙabi da Balarabe. Kamar wanda mun ka sani, in ran Litinin an ka haihi mutum, a suga an cance masa ɗan Tani. In mace ce a ce mata Tani. In ran Talata ne a ce mai ɗan Talata, in mace ce a ce mata Talata, kamar da dai sauran irin waɗannan. To haka shi ma Shehu Balarabe ranar Larba aka haife shi, shi yasa ake ce masa Balarabe. Walizalika summiya shaykhu bi hadha al-laqab, saboda haka aka ambaci Shehu Balarabe da wannan laqabi. Wa waliduhu, mahaifinsa, as-Sayyid Harun al-Qali bin Umar, shine Sayyidi Harun Alƙali dan Umar. Kana aliman wari'an, shi Alƙali Harun ya kasance malami kuma mai tsantseni, za diyanatin wa amanatin wa adalatin, ma'abuci addini da kuma amana da kuma adalci. To akan wannan ne aka yi tsaye aka cilasta shi sai ya yi alƙalanci. Wa yuhka, an yi hakaito, annahu qad rafala an yatawalla ala mansibil qala'i, ya kore shi hau wannan kujera ta alƙalanci, lamma rawadahu amirul qaryati fi zalika, yayin da shi sarkin gari na wannan lokaci ya neme shi da shi zo shi alƙalanci, ya ce shi ba zai yi ba, illa ba'dal jabri wal ilhahi, to sai fa da cilastawa da kuma naci, min ashrafil baladi, daga manya-manyan mutane na gari, suka zo suka ce to lalle ba wanda ya kamata shi wannan aiki in ba kai ba, saboda haka kai haƙuri ka yi. Wa qad ishtahara bil adalati, kuma ya shahara da adalci, fil hukumi, a cikin hukunci, wa raddil huquqi ila ahliha, da mayar ma masu haƙoƙa haƙƙinsu. Wa walidatuhu, mahaifiyarsa kuma, Fadimatu bintu Muallimi Abdullah, ita ce Fadimatu ɗiyar Malam Abdullahi, imami baldati Gindi, wanda shine limamin garin Gindi a wancan lokaci. Wa hiya qaryatun mujawiratun bi Jega, ita wata alƙarya ce wadda adda maƙwautaka da Jega. Wa kanat, ita mahaifiyar Shehu Balarabe ta kasance zatu sifatin hamidatin, ma'abuciya sifofi abin yabawa, wa akhlaqin jamilatin, da kuma ɗabi'u waɗanda suke kyawawa, wal anwaril munirati, da hasake masu haske. Iz annahu min sunnatihi ta'ala, saboda yana cikin sunnar Allah maɗaukaki, al'ada ce ta Allah, annahu la yala'u sirrahu illa fi aslabin zakiyatin wa arhamin ɗahira. Allah bai aje sirri ne sai a cikin tsatso mai tsalki ta ɓangaren maza kenan, wa arhamin ɗahiratin, da kuma mahaifa wadda take mai tsalki ta ɓangaren mata kenan. Al'ada Allah ce sirrin nubuwa da sirrin wilaya ba shi sa suri mai ƙazamta. Wa qad akramaha Allah, Allah ya girmama ita mahaifiyar Shehu Balarabe, baina banati jinsiha, tsakanin ƴaƴa mata na jinsinta, bi injabi haza sayyidi, da haifar wannan shugaba, allazi kana lil ummati al-islamiyyati fakhran, wanda ya zama abin alfahari ga al'ummar musulunci, walil failatil ibrahimiyyati nuran wa sirran, ya zama haske da kuma sirri ga failar Ibrahimiyya. Wa bil jumlati, a dunƙule dai, annal usrata allati anjabat Shaykh Balarabe usratun ariqatun, cewa iyali ko family da sun kai ko Sheikh Balarabe, to iyali ne waɗanda suke masu asali, min kilal janibaini, ta kowane ɓangare, ɓangaren uwa da ɓangaren uba. Wa nasha'a fi hijri walidihi, Shehu Balarabe ya tashi cikin gidan mahaifinsa, nash'atan karimatan, tashi na karimci, fi adabin wa wara'in, a cikin ladabi da tsantseni, wa tuqan wa diyanatin, da kuma tsoron Allah da kuma riko da addini. Wa qad tawaffa waliduhu wa huwa saghirun, mahaifin Shehu Balarabe ya yi wafati lokacin shi na ƙarami, fi sinni tufulati, a cikin shekarun ƙurciya. Wa kana bidayatu ta'allumihi min albayt, farkon karatu ne ya fara ne daga gida. Wa qara alquran alkarim fi sinni almubakkir min umrihi, ya fara karatun Qur'ani mai girma a cikin shekarunsa na ƙurciya, bi riwayati Warshin an Nafi'in yafi'an, da ruwayar Warshu wadda aka ta fito daga Nafi'u, alhali yana ɗan matashi. Wa qad azharat, an sa azharat, amma abin da ya fi dacewa ya zama wa qad zaharat, sai a gyara. Wa qad zaharat minhu najabatu, a zaɓi ya bayyana gare shi, fi sigarihi, a cikin ƙurciya tai. Lokacin da yana ƙurciya, to an gano cewa lalle wannan sai ya zama wani abu, shine najaba. Wa mimma sahhat bihi riwayatu, daga cikin abin da riwaya ta ingantar, annahu iltazama ala kamali sawmi Ramadana qabla bulughi ashratin min umrihi, cewa Shehu Balarabe ya lazimci Cika azumin watan Ramlana tun daga farko har ƙarshe tun kahin shi kai shekara 10. To wannan yana nuna mai wannan hali to lalle sai ya zama wani abu nan gaba. Walam yazal mumtazan imtiyazan baina atrabihi min al-awlad. Shehu Balarabe bai gushe ba tun a wannan lokaci shina abin bambantawa kuma bambancin mai tazara baina atrabihi, tsakanin tsaranai, min al-aulad, daga cikin yara waɗanda ake tare da su. Wa bainama huwa kazalik, bayan tsakanin Shehu Balarabe yana cikin wannan hali, ishtaqan nafsuhu ila tahsilil ilmi, sai rayuwa ta yi kwaɗayi zuwa ga neman ilimi, zuwa ga samun ilimi, qabla bulugil hulmi, tun gabanin shi balaga, mimma adda rihilatuhu, abinda ya kai ga tafiye-tafiye ne, wantiqaluhu, da kuma cirata ta min baladihi, daga gari ne, ila ta'allum, zuwa neman ilimi, wal istifadati, da kuma neman fa'ida. Wa yulahaz, mai sa wasali ya sa wa yulahiz, wa yulahaz, ana iya hararo anna hadha tamuh al-azim, cewa wannan guri babba, minhu, daga Shehu Balarabe, linailil asrar ilahiyya la wal maratib al aliyya la li tahsil al ulum an naqaliyya faqat. Wannan babban guri nashi tun shina ƙarami fa, ba wai duk wanda zai hararo ya tsaya ya kalli abin da kyau zai fahimci cewa ya yi wannan tafiya ne zuwa neman ilimi, zuwa neman asararan Allah da kuma martabobi maɗaukaka, ba wai don wannan ilimi na takarda ba wanda yake manqulun maitun an maitin, ba wannan ya je nema ba. Marahilu ta'allumihi wa tasawufihi, za a ga kuma haka a nan idan muka je gaba. To zangunan neman ilimi ne da kuma sufanci ne. Wa ma bidayatu ta'allumihi, amma farkon fara karatun Shehu Balarabe, kad kanat munzu umati asfarihi, ya kasance tun lokacin da ya tashi min albaiti, daga gida, kama marra bina sabiqan, kamar yadda muka dan wuto nan gaba kaɗan, fi mas'alati nash'atihi, a cikin mas'ala ta tashinsa. Wa qad hukiya, an hakaito, annahu bada ta'allumuhu min jaddihi, ya fara karatu ne daga kaka ne al-Imam Abdullah. Wa qad hukiya, an hakaito, annahu bada ta'allumuhu, ya fara neman ilimi ne, min jaddihi al-Imam Abdullah Gindi, daga kaka ne Imam Abdullah Gindi, min alimin yusamma muallimu Araba, daga wani malami da ake ce ma Malam Araba wanda ya zauna a Ginga. Wakila ismuhu Farra'u, an ce sunan wannan malamin shine Farra'u, Malam Farra'u shi ya hakikanin suna ne. Fi Jega, a cikin a nan Jega, haratu Ginga, a nan unguwar Ginga, wanda daga baya ya koma Gwandu. Sun manta kalamin baladihi Jega, sannan Shehu Balarabe ya tashi daga nan gari ne Jega, bi iznin min walidatihi, da izinin mahaifiyarsa, ila ta'allumi, zuwa neman ilimi. Wa kana fi zalika muhtafiyan, ya kasance mai ɓoye wannan tafiya tashi. Lam ya'rif ayyi wahidin aina ma tawajjah, babu wani mutum guda wanda ya san inda ya fuskanta, babu wani mutum wanda ya san inda ya fuskanta, illa alwalidata, sai mahaifiyarsa, ita kadai ta san inda ya tafi. Wa qad ahada alaiha, kuma ya ɗau alƙawali da ita, Allah tabuha bi sirrihi, kada ta bayyana wannan sirrin nashi, kada ta gaya ma kowa inda ya je. Mimma as'ajal ihwana, abin da ya girgiza yan uwa, wa hajabal idminana, ya hana su samun natsuwa, wa khususan li akhihi al-akbar muallimu Sahabi, musamman babban wansu wanda ake kira Malam Sahabi, haisu arsala ila al-bawadi wal aryaf, ta yadda ya aika zuwa ga ƙauyuka da kuma unguwanni, wa shaɗiyal anhar, ya aika zuwa gehen duk inda gulbin Jega ya bi, ya aika ya ce a bincika ko ruwa ya faɗa, lil bahsi anhu, don bincike game da Shehu Balarabe. Walam tahsul ayi natijatin, amma ba a samu wani sakamako ba, min bayanihi, na bayanin inda Shehu Balarabe yake, diwala salasa sanawatin, tsawon shekara 3, hatta iltaqa ma akhihi Alhaji Yahya Bawa, har sai da ya haɗu da ɗan uwansa Alhaji Yahya Bawa bi Kano, a Kano. Shi kuma lokacin ya je wasa'ir ikhwani bi kulli halihi. To a wannan lokaci ne wa mahaifiyarsa da kuma sauran yan uwa kowa san hakikanin halin da Shehu Balarabe yake ciki. To lokacin da suka haɗu a Kano, sai shi Tafida, mai girma Tafidan Gwandu Alhaji Yahya Bawa, sai ya nemi a ya je ya ga inda shi Shehu Balarabe yake. To wanda yake tare da shi a wannan lokaci ya ce a'a, ba zai yiwu ba, sai dai ya gaya muna, daga baya za mu je mu same shi. To sai ya gaya musu cewa yana gidan Shehu Atiku radiyallahu anhu. To shine daga baya suka je suka same shi, to aka samu bayanin hakikanin inda Shehu Balarabe yake. Wa ailan To kuma komawa cikin wannan magana, ba da hurujihi min Jega, bayan hitarsa Jega, aqama bi Alero sab'ata ayyamin, sai da ya tsaya Alero yayi sati ɗaya. Sun muwasala sairahu, sannan ya ci gaba da tafiya ta ila Gwandu, zuwa Gwandu. Fa aqama biha tis'ata ayyamin, sai ya tsaya nan kwana 9 a wurin wannan malami da aka yi magana wanda ya tashi daga nan ya wace. Wasala saira, sannan ya ci gaba da tafiya ila Yabo, zuwa Yabo. Fa aqama biha amin, ya tsaya a nan Yabo kwana 3. Sun mawasala saira, sannan ya ci gaba da tafiya ila Sokoto, zuwa Sokoto. Fa aqama biha hamsata ayyamin, ya tsaya a nan Sokoto kwana 5. Sun mawasala saira, sannan ya ci gaba da tafiya ila ƙaryati Maro, zuwa ga alƙaryar nan wadda ake kira Maro, fi wilayati Zamfara, a cikin jihar Zamfara. Fa hadda rihalahu inda imami a'immatiha, ya aje kaya ne wurin limamin garin Maro. Imamul a'immati shine limamin masallacin sarki, shi ya imamul a'imma. Al'alimin faqihi, wanda yake malami ne masanin fiqihu, al'allamati, kuma mai yawan ilimi, a Sheikh Salihu, ana ce mai Shehu Salihu. Wa huwa tijaniyun, to shi batijjani na shi Shehu Salihu, min sulalati imarati Kano, yana daga cikin 'yan sarautar Kano. Fama kasa indahu, to Shehu Balarabe ya zauna a nan wurinsa ma la yaqillu an salasina yawman, abinda ba zai kasa wata guda ba. An ce yayi wata guda a nan wurin Shehu Salihu Maro. Wa qad ijtama Shehu Balarabe ma Sheikh Ahmad Kambari hunaka. To wata ruwaya ta ce Shehu Balarabe sun haɗu da Shehu Ahmadu Kambari a nan wurin Shehu Salihu Maro. Sun mawasala sayrahu, sannan ya ci gaba da tahiyarsa ila Ƙauren Namoda, zuwa Ƙauren Namoda. Fa haɗa rihalahu inda al'alimil kabiri, ya aje kaya ne a wurin babban malami, wal arifi shahiri, wanda yake arifi sananne, a Shehu Muhammadu Ƙaura, shine Shehu Muhammadu Ƙaura. Wa makasa indahu muddatan, ya zauna a wuri ne tsawon lokaci. Wa fi ɗailati muksihi, a cikin tsawon zaman da ya nan, akhallahu bainahu wa bain sahibihi, Allah ya haɗa yan uwantaka tsakani ne da sahibi ne a Shehu Ibrahim Kaya, shine Shehu Ibrahim Kaya Ƙauren Namoda. Allah ya haɗa yan uwantaka ta ruhi, uhuwatun ruhiyyatun sirriyatun, yan uwantaka ta ruhi da sirri. Wa huwa allazi hatama manzumatahu shahiratu bi Goran Faila indahu, shine ya cika inda ya cika Goran Faila, ya kare Goran Faila a wurin sa nan Kaya, fi qaryati Kaya, mimma sayati bayanuhu fi mahallihi, abinda bayanin sa zai zo a muhallin sa. Sun mawasala sayrahu ila Kano, sannan ya ci gaba da tahiya ta har zuwa Kano. Fa hadda rihalahu fi akbari madrasatin ilmiya, sai ya aje kaya ne a mafi girman makaranta ta ilimi a wannan lokaci, inda Shehu Muhammadu Salga, wurin Shehu Muhammadu Salga. Wa huwa shaykhu shuyuhi waqtihi fil ilmi wal irshad, shi Shehu Muhammadu Salga shine shehun shehunan lokaci ne a cikin ilimi da kuma irshadi. Walahu situn wa tasirun kabirun fi intishari ɗariƙar Tijaniya. Shehu Muhammadu Salga suna ne ya tahi da nisa, kuma shina da tasiri babba a cikin yaɗuwar ɗariƙar Tijjaniya bainal ulama'i, tsakanin malamai, saboda duk wanda ya zo wuri ne wanda ya shahara da ilimi, musamman abin da ya shafi fiqihu. To duk wanda ya zo karatu sai ya zan ya samu ya karɓi ɗariƙar Tijjaniya, in ya koma wurin su sai kuma ya ci gaba da yaɗawa. Yana da tasiri babba a cikin yaɗuwar ɗariƙar Tijjaniya bainal ulama'i fi hazal iqlim, tsakanin malamai a cikin wannan yanki, wa ma yujawiruhu, an sa wa ma jaruhu, wa ma yujawiruhu, da abin da yake makwabtaka da wannan yanki namu na arewa. Wa akasarin shuyuhi Kano, mahi yawan shehunan Kano, inda hu yatadarrasun, auri ne suke yin karatu a wancan lokaci. Wa min dimnihum Shehu Abubakar Atik, daga cikin waɗanda shehunan da karatu a wuri ne akwai Shehu Abubakar Atiku radiyallahu anhu. Wa makasa indahu, to ya zauna a nan wurin Shehu Muhammadu Salga, ala asahhir riwayat, akan mahi ingancin riwayoyi, ma la yaqillu an salasati ashhurin, abinda ba zai kasa wata 3 ba. Ya zauna nan wurin Shehu Muhammadu Salga kamar wajen tsawon wata 3. Walam yabda bid darsi, amma bai fara karatu ba, bai sa karatu a wannan makaranta ba. Wa inna ma yastahdimu ahlad durusi, sai dai shina hidimta ma masu karatu. Wa yatalaqqa darsahu sama'an, kina ɗaukar darasi ne saurare kawai, sama'an tilqa'iyan kenan, saurare automatic. Walakin sai dai kullama shahada dal'ata Shehi Abubakar Atik, duk sadda ya tsinki hudo wa Shehu Abubakar Atiku zai tahowa nan gidan Shehu Muhammadu Salga, yuharwilu ilaihi, yana yin gaugawa zuwa ga Shehu Atiku, wa ya'khudhu ma ma'ahu min al-kutubi ila muhallid darsi, ya karɓo mai littafai ne zuwa inda ake yin karatu. Wa kazalika ba'da intihai darsi, haka nan ma bayan an gama karatu, ya hamilu kutuba Shehu Atiq, yana ɗaukar littafan Shehu Atiku, wa yushayyi'uhu ila albaiti, ya raka shi zuwa gida.
Shehu Muhammadu Salga alaihi, har ya zuwa a hangen nesan Shehu Muhammadu Salga ya hango shi. Wana dahu zata yaumin, sai ya kira shi wata rana, ya ce: "Ayyuha shabu Sakkwatawi, ya kai wannan saurayi mutumin Sakkwato, ma maqasuduka, mi an manufarka? Ataita litakassubi aw dalaban lil ilmi wal baraka? Ka zo don neman kuɗi ne ko ka zo neman ilimi da albarka?" Fa ajaba Shehu Balarabe, sai Shehu Balarabe ya bashi amsa da cewa: "Ɗalabul ilmi wal barakati, na zo neman ilimi da kuma albarka." Faƙala Shehu Muhammadu, sai Shehu Muhammadu Salga ya ce masa: "Saufa usallimuka liman yuwafiquka min al ulama, zan miƙa ka ga wanda ya dace da kai daga cikin malamai. Akwai wanda ni ga taku ta yi daidai da shi." Walamma ja'a Shehu Atik, yayin da Shehu Atiku ya zo, ƙala lahu Shehu Muhammadu Salga, sai Shehu Muhammadu Salga ya ce masa: "In dalik ma'a haza shabi, ka tahi da wannan saurayin, fa innahu muwafiqun laka, ya dace da ya zauna tare da kai, ya zauna wurinka." Wa haza sababu mulaqatihi, wannan shine dalilin haɗuwarsa, wa mulazamatihi li Shehi Atiq, da kuma lizimtarsa ga Shehu Atiku. Wa ba'da istidanihi, bayan zama ne gidan Shehu Atiku, wakkalahu ala hidmati ma yusta'malu bihi min al-ma'il azb, an ka sai Shehu Atiku ya wakilta shi akan hidimar abin da ake amfani da shi a nan gidan na ruwan daɗi, saboda a wannan unguwa ba su da rijiyoyi masu daɗi, sai dai a yi ayyukan gida da waɗannan ruwa na wannan unguwa. To sai Shehu Atiku ya wakilta shi akan ya rinka ɗebo ruwan daɗi yana cika musu kayansu. Wa mimma yushahidu ala tilka al-alaqa, abinda ke ba da shaida akan wannan alaƙa ta Shehu Muhammadu Salga da kuma shi Shehu Atiku da shi Shehu Balarabe, fi qasidatihi li Shehu Muhammadu Hadi, a cikin wata kasida da Shehu Balarabe yawa Shehu Muhammadu Hadi bin Mauludu Fal al-Murtani, Shehu Muhammadu Hadi dan Mauludu Fal al-Murtani, lokacin da Shehu Ibrahim ya turo shi ya zo ya jaddada ma shehunan Kano, ya tarbiyantar da waɗanda ba su yi tarbiya ba, ya kuma jaddada ma waɗanda suka yi tarbiya tarbiyar su, ya yi musu update ɗin a tarbiyya. Shehi wa murshidi Abi Bakarin kaza muqidi nari ɗariƙati awwalan Muhammadu Salga ma mijin yawa shehiya. Yace: kada ka manta da ni, ya kai shugabana Shehul Hadi, kada ka manta da ni tsawon zamani da yi min addu'a, addu'an nan kuma tuwassiluni ila ahbabiya, wadda za ta sadar da ni zuwa masoyana, ko da da kyaftawa ne in gana isa Madinatu Kaula, na isa wurin masoyana. Ala wajzi annil khaira, sannan kuma ka saka, ka wakilce ni cikin sakawa da alkhairi ga shehi na kuma mai imin irshadi Abi Bakarin Atik, shine Shehu Abubakar Atik, ma ikhwaniya, tare da sauran yan uwana. Kaza muqi dinarin dariqati, haka nan ka saka ma wannan wanda ya fara kunna min wutar son dariqa awwalan da farko, Muhammadu Salga, shine Shehu Muhammadu Salga, ma'a mijin yawa shehiya, da kuma Shehu Mijin Yawa, wanda Shehu Balarabe ya kasance shina ziyartar Shehu Mijin Yawa a wancan lokaci. Shi ma Shehu Mijin Yawa yana cikin shehunan da shehunan Kano masu ta'alluki da sufanci ko kuma ɗariƙar Tijjaniya suke zuwa wurinsa don ilimin tasawuf. Fatalaka an Shehi Abubakar Atiku ɗariƙar Tijjaniya. To Shehu Balarabe ya karɓi ɗariƙar Tijjaniya a hannun Shehu Atiku, Shehu Abubakar Atiku. Falazamahu khidmatan wa adaban, ya lizimci Shehu Atiku da yi masa hidima da kuma ladabi, wa tauƙiran, da ganin girman rai a zuciya, wastimdadan, da kuma neman madadi ga Shehu Atiku, ma hibzi jami'i mahdudati Shehu Atik, tare da haddace dukkan rubuce-rubucen Shehu Atiku, nazman wa nasran, na waƙe da kuma na basdi, arabiyatan wa gairaha, na larabci da kuma waɗanda ba na larabci ba. Ila an fataha Allahu alaihi fathan mutlaqan, har Allah ya ma Shehu Balarabe nashi fatahi, fatahi mutlaqi, fi jami'i fununil ilmi, cikin dukkanin fannonin ilimi. Kamar ba wani fanni wanda in Shehu Balarabe ya magana akai wanda zaka ce bai mallaki fannin nan ba. Wa qad razaqahu Allahu malikatan qawiyatan, Allah ya arzuta shi da malika wadda take mai ƙarfi. Malika mai ƙarfi shine fasaha, fasaha ta duk abin da ana iya cewa malika shi'iriya, wanda yake duk yadda ka ga dama ta waƙa da ka aza za ka rubuta ba tare da kuma kuskure ba. Abin da masu balaga ke ce malika kenan. Wa abqariyatan faiqa, da kuma fasaha wadda ta wuce misali. Fasaha wadda ta wuce misali ita ce abqariya. Shehu Ibrahim na cewa: "Wa hal abqariyun kasiraji wa hal tara li Usmana shaklan zakumu." To abqariya Shine babu fasaha wadda ta wuce wuri, abinda yan boko ke cewa gifted kenan ko. Fasara yunazzimul qasa'id bil lugatil muhalliya. Sai Shehu Balarabe ya zamo shina rubuta kasidodi da luga wadda ake cikin, da harshen da ake cikin yankinsa, shine Hausa. Wa ba'daha bil lugatil arabiyya, wasu kuma kasidodin nashi shina rubuta su da harshen Larabci. Wa zalika qabla zuhuril failati wa sahibiha, wannan kuma gabanin zuhurin faila da kuma sahibul failati, Maulana Shehu Ibrahim. Walamma zahara sahibul failati, lokacin da Shehu Ibrahim ya bayyana, Maulana Shehu Ibrahim ibn Abdullah al-Kaulahi, lokacin da sahibul faila Maulana Shehu Ibrahim al-Kaulahi ya bayyana, fasara Shehu Ibrahim Balarabe min as-sabiqin al-awwalina ilaiha, sai Shehu Balarabe ya zama cikin waɗanda suke sabiquna al-awwaluna zuwa ga failan nan. Wa min ashabil hazzil awfar fiha, ya zamo cikin waɗanda suke da kaso mafi cika a cikin failan nan. Wa min ahli al-hususiyyati al-kubra wal martabati al-quswati fi da'iratiha, ya zama cikin ma'abuta hususiyya babba da kuma martaba wadda ta kai kololuwa a cikin da'irar faila. Wa huwa min ar-rufqati saniyati ila madinati Kaulaha, shina cikin tawaga ta biyu zuwa madinatu Kaula daga nan Najeriya. Wa rufqatul ula, tawaga ta farko, kama sahhatir riwayatu, kamar yadda riwaya ta inganta, a Shehu Ahmadu Tijani bin Usman wa Shehu Sani Hassan Kafanga, su waɗannan su biyu su ne tawaga ta farko da suka fara zuwa wurin Shehu Ibrahim daga nan Najeriya. To daga bayansu sai Shehu Balarabe ya shine cikin jama'a ta biyu waɗanda suka yi saurin Shehu Ibrahim bayan waɗannan. Su kuma sun tafi ne shekara ta 1363, wanda ya daidai da shekara ta 1943. Qabla wafati Shehu Mijin Yawa, wannan kafin Shehu Mijin Yawa shi wafati. Su suna cikin manyan almajiran Shehu Mijin Yawa, to kuma suna can Madinatu Kaula Shehu Mijin Yawa. Wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya, cewa Shehu Balarabe tana kibari ashabihi, ya gana da shi da manyan abokai ne, shine Shehu Ahmadu Yarwa da Shehu Malam Buhari Jega. Kaifa yastaqbiluna Sheikh Atik, saboda shina son tahiya Kaulaha, amma shina dibin wanda zai bar Shehu Atiku ya tai Kaulaha. To yace to ya ta yaya za su hito su yi ma Shehu Atiku bayani da zai gamsu shi bari su tafi, bi munasabati safar ila Kaulaha, abinda ya danganci tafiya zuwa Kaulaha. Wa annahu fi gayatin min as-su'uba, sun san abu ne mai wahala, an yi sami halahum shehu fi zalika, shehu shi ba su dama kai tsaye a cikin yin haka. Wa khususan a Shehu Balarabe, musamman ma Shehu Balarabe Jega, irin kusanci ne da shi, la'annahu mulifu aliyafihi, saboda shine mai masaukin manyan bakin Shehu Atiku, wa hazinu asrarihi, kuma shine mai ajiye, mai taskace asraran Shehu Atiku. Fa waqafu ala an yasta'zina Shehu Balarabe da Shehu Buhari, sai suka yi muwafaka, suka tsayu akan cewa a neman ma Shehu Buhari izini zuwa gida, fil audati ila baladihi. Wa bada husulil izni, to bayan ya samu izinin tafiya, yujahhizu safara ila madinati Kaula, zai shirya tafiya zuwa madinati Kaula, li yuhassisa lahumul amra haqiqatan, don shi gano musu, shi tantance musu al'amari haƙiƙanin yadda lamari yake, kuma shi ganan musu hanya mafi sauƙi wadda ya kamata a bi zuwa Kaula din. Li ya'rifa Shaykh Balarabi kayfiyatul halas, dan Sheikh Balarabi ya san hanyar da zai samu mafita. Wala ma wasala Sheikh Buhari madinati Kaula, lokacin da Shehu Buhari ya shiga ya isa madinatu Kaula, wa Shehu Ibrahim gairu hadirin, shi ko Shehu Ibrahim bai madinatu Kaula, ya ɗan yi tafiya. Wa ba'da ruju'ihi, bayan dawowar Shehu Ibrahim a nan madinatu Kaula, sai Shehu Alisisa ya gabatar da shi wurin Shehu Ibrahim. Qala lahu shehu, to sai Shehu Ibrahim ya ce ma Malam Buhari: "Halin ta haita maji ita li ajlihi? Ka gama abin da ka zoyi? Ka gama abin da ka zoyi?" Fasakata Shehu Buhari, sai Shehu Buhari ya yi shiru. Fakarrara Shehu maqalata, Shehu Ibrahim ya sake maimaita: "Halin ta haita maji ita li ajlihi?" Faqala bala, fa ajabahu bala, sai ya ce na gama. To fa akhadha shehu al-qalama wal qirdas, sai shehu ya ɗauki alqalami, wa kataba risalatan wajizatan, ya rubuta wata takaitattar wasiqa ila Shehu Balarabe, zuwa ga Shehu Balarabe. Wa nasuha, nasin wannan wasiqa shine: Bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, wa ma ana bi taridil mu'minin, wassalam. Katabahu Alhaji Ibrahim ibn Alhaji Abdullah. To wannan ita ce takaitattar wasiqa, aka ce to ka je masa da ita. Wa fi riwayatin, a wata riwaya kuma, anna hazihi risalata, cewa wannan wasiƙa, katabaha Maulana Sheikh Shehu Ibrahim ya rubuta ta ne liwaqi'atin waqa'at bi munasabati tilamizati Sheikh Abubakar Atiku, abinda da wata waqi'a da ta faru abinda ya shahi almajiran Shehu Atiku manya manya, Waɗanda suka je Madinatu Kaula, allazina stadala mukusuhum, waɗanda zaman su Madinatu Kaula yayi tsawo, haisura wadahu haisura wada rujuahum min sahibil faila, ya nemi Shehu Ibrahim ya dawo ya sallame su su dawo, saboda Shehu ya yake wasu, wa khususan a Shehu Balarabe Jega, musamman shi Shehu Balarabe Jega. Sun ma'aza Shehu Buhari ɗariƙahu. To sai mu koma ga waccan ruwaya. Sun ma haza Shehu Buhari ɗariƙahu lil audati, da aka ba Shehu Buhari wasiƙa, sai ya kamo hanya ta dawowa zuwa Kano. Wa mujarrad usulihi, shina dawo, shina isowa Kano, da fa'atilkar risalatal wajizata, ya miƙa wannan takaitaccen wasiƙa li Shehu Balarabe, ga Shehu Balarabe. Falamma qara'aha, yayin da Shehu Balarabe ya karanta wannan wasiƙa, qara'at qalbahu, sai ta kwankwasa zuciya tai. Fa alima, sai ya san anna al'amra la budda minhu, tahiya Kaulaha yanzu babu makawa. Fa hasala ma hasala, to abin da ya faru ya faru. Fa haza asas tiyari, ya riƙa sandar tahiya ila mulaqatil ahyari, zuwa haɗuwa da manya manyan mutane, ila an wasala bi muhaddatil anwar, har ya sadu da tashan nan, matattaran nan ta hasake, wa markazil asrar, santa ta asrarai na Allah, Madinatu Kaula, ita ce Madinatu Kaula, majma'il abrari, wadda ta tara nagartattun mutane. Wasa yati bayanu zalika fi muhallihi, shi ma nan an dan gutsura ne, bayanin yana can gaba, bayanin zai zo a muhalli ne. Tasawufuhu, sai sufancin Shehu Balarabe. Qabla al-kalami fi tasawufihi radiyallahu anhu, gabanin mu yi magana game da sufancin Shehu Balarabe, la budda min ta'rifin wajizin litasawufi, babu makawa a ɗanyi wani ta'arifi takaitacce ga abin da ake nufi tasawufu hakikatan. Abin da ake nufi da sufanci a hakikani huwa sidqu wajhi ila Allah wa ta'ala, shine gaskata Allah, fuskanta Allah da gaske shine ake nufi da sufanci. Amma fuskanta Allah nan ya zama bimtisali amri wajtinabin nahwi, tare wajtinabin nahyi, tare da aikata duk abin da Allah ya umarni da kuma nisanta abin da Allah ya hana, fi zahiri wal batini, a zahiri da batini, min haisu yarda la min haisu tarla, ta yadda Allah yake so ya yadda, ba kai yadda kake so ko yadda kai yadda ba. Wa fa'idatuhu, abin da fa'idar sufanci, taskiyatun nafsi, tsabtace tsalkake nafsu, wa tahzibul qulubi, da tsabtace zukata, wa ma'rifatu allamil ghuyubi, da sanin Allah wanda shine masanin abubuwan da ɓoye, shine masanin gaibi. Wala sabila ila haza, babu hanya zuwa ga samun wannan, biduni musahabati shayhin murshidin kamilin, ba tare da ka zauna tare da shehi murshidi kamili ba. To sai ka zauna da shi za ka samu taskiyatun nafsi da tahzibul qulubi da ma'rifatu allamil ghuyub, kama kala Maulana sahibul Faila, kamar wanda Maulana Shehu Ibrahim ya faɗa. Wa amma tasawufuhu radiyallahu anhu, amma sufancin Shehu Balarabe, yarda Allah tabbata gare shi, fa yabtadi munzu mulaqatihi bi Shehu Abubakar Atik, yana farawa ne tun sadda ya haɗu da Shehu Abubakar Atik, wa huwa fi unfuwani shababihi. An sa unwani, ba unwani ba, unfuwani, an cire fa da kuma raf'a, fa marfu'iya, unfuwani, shina cikin tsaran samartaka tai. Fatalaka anhu akbar dariqatin, sai ya karɓi mahi girman dariqa ta sufanci a hannun Shehu Atiku, wa hiya dariqatu tijaniyatu, ita ce dariqa ta Tijaniya, zatul asrarir rabbaniyati, wadda ta ƙunshi asrarai na Ubangiji. Li'anna tasawufa haqiqatan, saboda shi sufanci a haqiqani, la yakunu illa bisuluki ala yadi shaykhin murshidin kamilin, ba shi kasancewa ko ba shi tabbata sai tare da suluki ga hannun shehi wanda yake murshidi kamili. Famin zalikal waqt, to daga wannan lokaci, la zama Shehu Atik, Shehu Balarabe ya lizimci Shehu Atiku, bima yaliqu li hazal garbi, da abin da ya dace ga wannan manufa, wannan manufa ta sanin Allah kenan. Sai ya lizimci Shehu Atiku da abin da ya dace da wannan manufa, ma'a mulazatil askar, tare da ɗinta auradai da kuma askarai, wa khususan salatul fatih lima ugulika, musamman salatul fatih lima ugulika, hasbal izni wa talaqi, gwargwadon yadda an kai masa izini kuma an kalakana masa, ila an dala fajarul failati, har ya zuwa lokacin da alfijirin faila ya hudo, wata sha'a sha'a zuka'i shamsiha, kaskon ranar faila ya haskaka, fil ummati, a cikin al'umma. Fatarahu fi qasidatin lahu min baharil hazaji, sai kaga Shehu Balarabe, zaka gan shi a cikin wata kasida tashi a dabda yayi a cikin baharul hazaj, ɗaya daga cikin buhuru sittata ashar na waƙa. Yahmadullaha, shina gode ma Allah, wa yashkuruhu, shina kuma gode mai a zahiri, shina gode mai a baɗini da zahiri, ala luqyahu bi Shehu Abubakar Atik, yana gode ma Allah akan hada shi da yayi, akan haduwar da yayi da Shehu Abubakar Atik.
Allazi huwa sullamu, wanda Shehu Atiku shine tsani ne, wal mirqatu, kuma shine abin takawa tai, ila husulil khairati, zuwa ga samun dukkanin alkhairan da ya samu. Wa hahiyal qasidatu aw ba'd abyatiha, ga kasidan nan ko kuma wasu daga cikin baitocin kasidan nan. Yana cewa: fahamdulillah wa shukrulillah ala luqya bi nurillah. Godiya ta tabbata ga Allah, godiyan nan ta zahiri da baɗini. Ala luqya bi nurillah, ala luqya, mai sa wasali ya sa ala liqiya, ala luqya bi nurillah, akan haɗuwa da hasken Allah. Wane ne hasken Allah? Shine Shehu Atiku. Alhamdulillah wa shukrulillah, godiya ta tabbata ga Allah ta zahiri da baɗini, ala irfani sirrillah, akan sanin sirrin Allah. Alhamdulillah wa shukrulillah, godiya ta tabbata ga Allah ta zahiri da ta baɗini, ala ru'ya waliyillah, akan ganin da niyyima waliyin Allah, Abi Bakar Atiq, shine Shehu Abubakar Atiq, Abi Bakar Atiqillah, Shehu Abubakar wanda yake yantaccen Allah, wa hadimi hatmi ahlillah, mai hidimta ma cikamakin waliyan Allah, shine Shehu Tijjani. Almajiri na Shehu Atiku mai hidima gun Shehu Tijjani, muddin ransa ba gajiya. Sirajullahi fi Hausa, hitila Allah a cikin garin, a cikin ƙasar Hausa, muli'un fi biladillah, mai haskakawa a cikin garuruwan Allah. Abu Mabruk ustazi wa murshidina li hubbillah, baban Mabruk wanda shike malami na kuma mai shiryar da mu ga son Allah. Abu Tijjani sayyidina, baban Tijjani wanda yake shugaban mu, mu'ini fi dariqillah, mai taimaka min a cikin hanyar Allah. Ila an niltu manzilatan, har ya zuwa ni samu wani irin matsayi, bihi, saboda shi Shehu Atiku, min hubbi ahlillah, na soyayyar mutanen Allah, wasu hubati failati shehi, da kuma abutaka failar Shehu, zama tare da failar Shehu Ibrahim, duk da shine sanadi. Wa hadina bihi lillah, da kuma shi ma mai shiryar da mu, da kuma mai shiryar da mu nan, wa hadina bihi, da mai shiryar da mu da shi, lillahi, shine Shehu Hadi Al-Murtani wanda ya zo a wannan lokaci. Wa qad wa hadha kulluhu fi bidayatil faila, wannan dukkani ne tun farkon faila, kafin shi Shehu Balarabe ya isa Madinatu Kaula. Wala masalaka Shehu Balarabe maslakal failati, lokacin da Shehu Balarabe ya shiga hanyar nan ta faila, wa shariba zamzama ma'arifatiha, ya sha zamzam, ruwan zamzam na faila, wa gasa fi lujaji bahariha, yayi nutso cikin zurhin gulbin nan na faila, wa hazal la'ali wal jawahira min qari'a, ya taso ya ɗauko lu'alu'ai da jauharai daga can ƙasan ƙasan gulbin nan na faila. Wa shahida sahibaha, yagga mai failan nan shine Shehu Ibrahim, wa ra'ahu ru'yatan haqiqiyatan, yagga ne gani na haqiqa, wa nala fihi jazbatan qawiyatan, ya samu jazba mai ƙarhi a cikin Shehu Ibrahim. Ihtaqafatu an hissihi wa an jami'il mahsusati, wadda wannan jazbat ta sabce shi daga barin kai ne da kuma duk wani abin da ake gani. Wala ma raja sahiyan, ya lokacin da ya dawo shina wartsake, fi hissihi, a cikin hayyaci ne, baqiyan bima fana fihi, amma shina mai yin baƙa'i da abin can da yayi fana'i ciki ne, shine Shehu Ibrahim. Tarahu yaqul, sai kaga Shehu Balarabe yana cewa: likulli tijaniyin tahaqqaqa mashrabu, wa mashrabu Ibrahimu asfa wa azabu, wa kullum min al-khulafa'i awlaha ayatan, barahinu zal barhamu aqwa wa ansabu, taqarrabat al-ubbad kull taqarrubin, wa ma balagu ka'ban lizal abdi fa'ajabu, huwa al-abdu zatan wal ibadu sifatuhu, jala mazharan lisifatayn yuhazzibu, wa mazharu kunhi zati iskana kuntuhu, tafaham hadith al-haqqi fahman tuqarrabu. To Shehu Balarabe ya ce, likulli tijaniyin tahaqqaqa, kowane batijani wanda ya samu tahaqquqi, ma'ana ya samu fana'i cikin Shehu Tijjani, ya zama halifa ta Shehu Tijjani, to shina da mashrabi hasi wanda yake banta da shi, lahu mashrabun hasun kenan. Amma wa mashrabu Ibrahimu, amma mashrabin Shehu Ibrahim, wannan Shehu Ibrahim, asfa, ya hi tsafta, wa azabu, kuma ya hi daɗi, saboda kowannen su ya ga cewa shine sahibul failati. Duk wanda ya kai ga wannan mukamin sai ya ga failan nan da Shehu Tijjani ya ambata, to shine yanzu shi yake da shi, take hannunsa. Wa kullum min al-khulafa'i, amma kowanne daga cikin halifofin Shehu Ibrahim, Shehu Tijjani, aw laha ayatin, ya bayyana da hujja akan cewa wannan faila tana hannunsa. Amma barahinu zalbarhamu, amma hujjojin wannan Shehu Ibrahim, a ƙawa, sun fi ƙarhi, wa ansabu, sun fi zama daram da ƙawahunsu, sun fi kahuwa. Taqarrabatil ubadu, dukkan waliyai na al'ubadu, ba gama garin bayi ba, al'ubadu manyan waliyan Allah, sun nemi kusanci, sun yi ibada ta neman kusanci da Allah, kulla taqarrubin, matuƙar neman kusanci. Amma wa ma balagu ka abal lizal abdi, amma duk Shehu Ibrahim ya musu fintin kau Idan an kwatanta ba su kawo ga idon sawun Shehu Ibrahim ba. Fa ajabu, kuyi mamaki da wannan bawa. Huwa al-abdu zatan wal ibadu sifatuhu, shine bawa wanda zatin Allah, halarar zati ke kallo, saboda shine halifatullahi a fi arlihi. Wal ibadu, sauran bayi kuma rassanai na, sifatuhu, sifofi ne na. Shi Allah yake kallo, shine muhallu nazarillahi fi halqihi. Jala mazharan, ya bayyana halin kasancewa ta shina wurin bayyana lissifataini, ga sifofi biyu na siyada da ubuda. Shi ne as-sayyidu kuma shine al-abdu a cikin zamani ne, shine halifatullahi fi ardihi. Yuhazzibu, amma kuma yuhazzibu lissifataini, yana tsaftace waɗannan sifofin guda biyu, sifa ta ubudiyya da kuma ta siyada. Wa mazharu kunhi zati iskana kuntuhu, kuma shine mazhari, mabayyana ta haƙiƙanin tijallin zati. To wannan kuma ba wata magana ce mai zurfi ba. Iskana kuntuhu, saboda tun lokacin da ya fara taka kafa a cikin shiga cikin halarar Allah, saboda duk wanda ya fara taka kafa to zai samu soyayya Allah. Allah yana cewa ma zalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil, yataqarrabu ilayya fa iza ahbabtuhu kuntuhu, fa iza ahbabtuhu kuntuhu, wa kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi, wa basarahu allazi yabsiru bihi, wa yadahu allati yabtishu biha, wa rijlahu allati yamshi biha, wa la in sa'alani la u'tiyanna, wa la in ista'azani la u'izanna. To wannan mataki ne na farko ga wilaya, ba wai ƙarshe na ba, don an cewa mazhar kunhi zati shine mabayyana tajallin zati, iskana kuntu, tun lokacin da ya zama a bisa wannan mukami na farkon wanda Allah yake cewa fa iza ahbabtuhu kuntuhu. To sai Shehu Balarabe ya ce tafaham hadisal haqqi, ka fahimci wannan hadisi na qudsi, wannan hadisi ne na qudsi wanda yake cewa fa iza ahbabtuhu kuntuhu, ka fahimce shi fahaman, fahimta kyakkyawa, tuqarrabu, kai ma sai ka samu a kusanci sheka. Da yake lokaci shina tafiya, za mu duba ahammun nuqat, sai mu ƙara gaba, sai mu je a asaruhu fil faila. An ce saura mintuna ba su fi 20 ba. Ahammun nuqat sai wato, masha Allah. To bari mu kai wannan. Yace to kuma har ya zuwa inda yake cewa walau daratin nasul murada haqiqatan ila jambi Ibrahim kullan tanassabu wa hamu bihi hubban wa shauqan wa ragbatan wa qad nabazul aghyara wan nafsa hasabu wa qad balagal bulaga ugayata dawqihim wa ma balagu na'atan lahu kaifa adabu. Har ya zuwa inda yake cewa da mutane sun san abin da ake kira haƙiƙa ta halifancin Allah da halifancin manzon Allah a cikin zamani, to da dukkaninsu sun jinginu ga Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Wa hamu bihi, sun ɗimauta da shi ga shauƙi da soyayya da kwaɗayin samun abin da shike da shi na asraran Allah. Wa qad nabazul aghyara, sun yi watsi da kowa, wan nafsa hasabu, sun wa kansu hisabi. Wa qad balagal bulaga'u gayata dawqihim, masu fasaha waɗanda suke da balaga da iya shirya magana ta waƙa, to sun yi iya ƙoƙarin su, wa ma balagu na'atan lahu, amma ba su kai ga bayyana sifa guda ƙarshen, ba su kai ƙarshen sifa guda tashi ba, kaifa adnabu, duk yadda sun ka yawaita. Har ya zuwa inda yake cewa ala ya tihamil asli ɗaibiyya mansha'in wa fasiyya mazharin wa madaniyya buqati bi Makkata sallar subha zuhran bi ɗaibatin wa asran bi Fasin magriban bil Madinati. Yake cewa kai da ya dawo hayyaci ne fa yake waɗannan maganganu, saboda lokacin da ana wancan hali na an shahe komi, an yi fana'i cikin Shehu, babu waɗannan, babu ma muhallin magana. To da ya dawo ne yake wannan maganganu, yake cewa ala ya tihamil asli, ya kai batihamin asali wanda yake kai ne ɗan asalin ƙasar Makka, ɗaibiyya mansha'in, wanda ya tashi a garin Madina, wa fasiyya mazharin, yayi zuhuri a garin Fas, wa madaniya buƙati, ya zo ya zauna a Madinatu Kaula. To mi Shehu Balarabe yake son ya isar a nan? Cewa duk tijallin nan da wancan da na garin Makka da wannan na Madina da wannan na Fas, duk yanzu suna nan cikin Madinatu Kaula. To sai ya ce in baka gane ba kuma da abin da nake ishara, to bi Makkata sallar subha zuhran bi ɗaibatin wa asran bi Fasin maghribin Madinati. Ya yi sallar subahin a garin Makka, ma'ana tijallin farko kenan, yana ishara, yana son ya faɗa ma halarorin nan, to yanzu ga inda sun ka tsaya. Ya ce bi Makka ta sallar subha, ya yi sallar subahin a garin Makka, ita ce halara ta farko kenan. Zuhuran bi ɗaibatin, ya yi sallar zuhur a garin Ɗaiba. Wa asran bi Fasin, ya yi sallar la'asar a garin Fas. Magariban bil Madinati, ya yi magariba a Madinatu Kaula. To yanzu saura mi? Saura isha'i. To da yana yi ma ishara ga cewa Shehu Ibrahim duk shi ne ya biyo cikin waɗannan halarori. Sallolin nan ma suna ishara ga halarorin Allah waɗanda ake yin tarbiyya a sadu da Allah a cikinsu. To wa min huna waqafa sa'irun, a nan ne masu sairi sun ka tsaya. Wa an muhallil isha'i yatasaalun, suna tambayar juna, to ina an kai isha'i? Tunda ya tsaya bakin magariban fil Madinati, Magariba a Madinatu Kaula. To ina an kai isha'i? Li yusalluha fil waqti, don su sallace ta a cikin lokaci, wa hum mustayqizuna, tun suna falke. Walakin aksar nasi la ya'lamun, sai dai mafi yawan mutane ba su sani ba ko ba su gane abin da Shehu Balarabe ke nufi da wannan baiti ba. Wa yushiru bi hazil abyat, yana nufi da waɗannan baitota, annahu baqiya muhallu salatul isha'i, yanzu kam abin da ya rage inda za a yi sallar isha'i. To amsalu hazil abyat, misalai irin waɗannan baitota suna da yawa, ai su yi bayyana fi halin nasi, ta yadda yake bayyana ma mutane man huwa Shehu Ibrahim, wane ne Shehu Ibrahim. Wai da uhum ila al-wusul bi halaratihi, yana kiran su zuwa su zo su sadu da halarar Shehu Ibrahim. Wa ila mazlabi wa ila mashrabihi zulal safi, zuwa su zo su sha mashayan nan tashi mai daɗi wadda take tsabtatatta, allazi ma bihi kudratun min kuduratin nafsi, wadda ba ta da wani gurbata daga cikin gurbatoci na nafsu ko kuma son zuciya. To dai sai mu je ahammun nuqdat, kowace dai tana da muhimmanci. To bayan ana haka, Shehu Balarabe bayan ya je tafiyarsa ta farko Kaula, ya sadu da Shehu Ibrahim, ya shekara wajen shekara ɗaya, sannan ya dawo. To lokacin da ya dawo, to da zai ya koma ya kai kayan hidima na kayan aikin gona. To sannan da zai koma ta uku, bayan ya wallafa Gora, to shine yake cewa ita goran nan ya fara ta a birnin Kano, ya gama ta a alƙaryar Kaya. Yake cewa a Kano na alƙattan manazmi bihamdillahi ran Asabar farkon Rajab a cikin birnin gari na Kaya a Kano na fare ta don hidima ga Shehu cikin hijira ta nashr liwa'ul hamd ramza jiya. To wannan tafiya da Shehu yayi don shi gabatar da Gora, dama ko da ya tafi Kaula maganar Gora ta riga ta isa Madina. Sai an ga Shehu Ibrahim ga irin hidimar da Shehu Balarabe ya ta rubuta kasida wadda za ta bayyana ma mutane hakikanin abin da ake nufi da faila da kuma abin da faila take ɗauke da shi na alkhairai. To ya ce sun yi tafiyan nan tare da Muhammadu, sun yi tafiya tare da shi da Malam Sani, Malam Muhammadu Sani Ƙauran Namoda, da kuma Shehu Malam Ali Gora Jega. Shine a cikin wasu baitota yake cewa: Muhammadu Sani sahibul hali ma akhi Aliyun gulami hafizani lima jara min almadhi minni fi janabi imamina bilugati Hausa li failati Sheikh Nasira umuru faqa'i min Kano li madinatin qubayla likafi boba man zikruhum tara lahikna bihim yawm salasa sab'a min rabi'in bihi al-akwan kullun tanawwara bi janur gharbiyin yu'arrahu fasaman litarzuqna ya rabbi hazzan muwaffara wa salli ala khairil baraya wa alihi wa sahbihi wa khuddami mata failati jara. To lokacin da ya wannan tafiya ya tai tare da Malam Sani Kauran Namoda da kuma Sheikh Saidi Malam Ali Gora. Yace to su waɗannan su biyu suna haddace abin da ni yi na yabo ta ɓangaren Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, ma'ana duk sun haddace Gora bin lugati Hausa lifailati Shehu Nasira. Umuru faqa'i su ne abokan tafiya ta min Kano li madinatin, tun daga Kano har zuwa Madinatu Kaula, qubaila liqafi Bobo man zikirin dara. To lokacin nan da ya isa Bobo Dioulasso, wanda shine birni na biyu a ƙasar Burkina Faso, to sai ya tarar da su sai su Shehu Abul Fatahi da shi da wata shi tawaga suna jiran mota za su isa Madinatu Kaula. Yace to laqi hikina bihim, mun haɗu da su yawmas sulasa, ranar Talata, sab'a min rabi'in bihil akawani, 7 ga watan Rabi'ul Awwal, wanda shi wannan Rabi'u bihil akawani kullan tanawwara, da shi ne da albarka ta ne dukkan halitta sun kasu kaka. Bija nuru garbiyin yu'arrahu, ana kafa tarihi na wannan kaliya da ramzin ja'a nuru garbiyin, hasken yamma ya zo. Hasken yamma ya zo, idan ka buga wannan ramzi shi zai baka shekara ta 1372. Litarzuqana ya rabbi hazza muwaffara. To wannan kenan. To sai to a wannan lokaci bayan Shehu Balarabe ya isa Madinatu Kaula, an gabatar da Gora a wurin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. To sai Shehu Ibrahim ya ce a karanta masa Gora, a karanta shi ji. Sai aka sa Shehu Malam Ali Gora ya karanta Gora gaban Shehu Ibrahim. Bayan an gama karantawa, sai Shehu fa akhadha alqalama wal qirtasa, sai ya ɗauko alƙalami da takarda, wa kataba bi hatt yaminihi sharifa, ya rubuta da rubutun hannunsa mai daraja, ma huwa agala wa a'la min ad-dunya wa ma fiha, abinda ya hi duniya tsada da abin da ke cikinta, ya kuma fi duniya da abin da ke cikinta daraja. Ya rubuta ma Shehu Balarabe shahadatan wa ijazatan wa khilafatan wa wirasatan, ya rubuta shahada da ijaza da khilafa da wirasa da Shehu Balarabe. Wa zalika bi arba'i sanawatin qabla al-wafat, wannan kuma shekara 4 gabanin Shehu Balarabe shi wafati, dan shekara ta 1372, to shekara ta 1376 Shehu Balarabe ya wafati. To shekara 4 suka rage, to ya rubuta mai wannan ijaza.
Wa haza nassu ma kataba, wannan shine nassin abin da Shehu Ibrahim ya rubuta ma Shehu Balarabe, yake cewa: Alhamdulillahi allazi azhara al-jamila fa huwa al-jamilul jalil. Ko da ke to ya kamata dai a karanta ne. Alhamdulillahi allazi azhara al-jamila wa huwa al-jamilul jamil. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya bayyana da kyakkyawa, Allah shine al-jamilu kuma shine al-jalilu. Wa salatu wa salamu ala sayyidina Muhammadin nabiyyi rasul. Tsira da aminci tabbata ga shugaban mu Annabi Muhammad, wanda shine annabin Allah kuma manzonsa, sallallahu alaihi wa sallam. Tsira da aminci tabbata a gare shi. Wa sharrafa wa karrama wa majjada wa azzama. Duk da waɗannan mutaradifai akan girman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ba'du, Shehu ce bayan haka, faqad waqaftu ala nazmi walad ruhina, na ga waƙar da ɗanmu na ruhi yayi, wa muhalli sirrina, muhallin mu na sirri, muhallin sirrin mu, wa muhibbina alfa'iqi, kuma masoyin mu wanda ya fifici sauran masoya, wa sahibina sadiqi almuwafiq, kuma muridin mu wanda yake sadiqi, wanda ya dace, wanda ya muwafaqa, Saidi Ibrahim ibn Haruna Balarabe Jega. Balarabe shine Saidi Ibrahim dan Balarabe. Wa hiya failatun min fuyudatil Hatami Tijani. Wannan kasida da yayi wata faila ce daga cikin failolin maulan mu Shehu Ahmad Tijani. Wa inni aktubu lahu kama kataba al-halifatu Ali al-Harazim. Shehu Ibrahim ya ce ina rubuta mai irin abin da Halifa Ali Harazim, Halifan Shehu Tijjani Ali Harazim, ya rubuta ma Sayyidi Ibrahim Riyahi lokacin da Shehu Tijjani ya ce ya aika shi ya je Madina, lokacin da wannan tafiyar dai bai dawo ƙasar Fas ba. To ya biya Tunas, ya tarbiyyantar da mutanen Tunas da masu karɓar ɗariƙa da masu tarbiyya. To sai ya sauka a wurin babban malamin Tunas, shine Shehu Ibrahim Riyahi. To da yayi Shehu Ibrahim Riyahi ya hidimta ma Shehu Aliyu Harazim. To Shehu Aliyu Harazim ya yi mushahada da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce ka gaya ma Ibrahim Riyahi na ce Allah ya saka masa da alkhairi. To shine da aka yi gari, Shehu Ibrahim Riyahi ya gaya ma shi Shehu Aliyu Harazim, ya gaya ma Shehu Ibrahim Riyahi. To Shehu Ibrahim ya ce ina rubuta ma irin abin da Halifa Aliyu Harazim ya gaya ma, ya rubuta ma Shehu Ibrahim Riyahi a Tunisi. Ya ƙulu laka sayyidul wujud sallallahu alaihi wasallam. Shehu Ibrahim ya ce ina faɗa ma kai Shehu Balarabe cewa manzo Allah ya ce Allah ya saka ma da alkhairi. Jazakallahu khairan, Allah ya saka ma da alkhairi. Wa qad adhabtu nazimahu almazkur bi ijazatin mutlaqatin fi tariqati tijaniya. Yace na ba wanda yayi wannan waƙa tukuici da ijaza mutlaqa a cikin ɗariƙar Tijaniya, ma'ana komi na cikin ɗariƙar Tijaniya na yi mai izini. Zatul asrar rabbaniya wal mawahib al-irfaniya, wadda amma buciya wadda ta ƙunshi asraran Ubangiji da kuma kyaututtuka na ma'arifa. Wa azintu lahu fi ma la yatanawaluhu al-iznu, na izini, na yi mai izini cikin abin da izini ami bai kumsa ba. Wa hiya yaqutatul haqaiqi, na yi mai izini cikin ya karanta yaqutatul haqaiqi. Wal fatihatu bi niyyatiha, shi karanta Fatiha da niyyar ismul a'zami. Wal asma'ul idrisiyya, da asma'ul idrisiyya, wasu sunaye ne guda 41. Wa yaqra'uha marratan ba'da al-asr, ba'da al-asr, ya karanta ta so ɗai a yini bayan la'asar. Da Hizbul Bahari na Imamu Shazali. Wa ushhidu annahu ra'ani, kuma ina shaida mai cewa ya ganni, ina shaida mai cewa ya ganni. Kama shahida li bi zalika al-allamatu al-arif Sayyidi Alhaji Ahmad Sukairi, kamar wanda Shehu Ahmad Sukairiju ya shaida min cewa na gan shi, inji Shehu Ibrahim. Wa kama shahida lahu bi tilka al-hususiyya Sayyidi Ahmad al-Abdullawi, kamar wanda Shehu Ahmad al-Abdullawi ya shaida ma Shehu Sukairiju cewa ya gan shi. Wa kama shahida lahu bi zalika bi tilka al-hususiyya Maulana Muhammad ibn Abdul Nasar, kamar yadda Maulanmu Muhammad ibn Abdul Nasar al-Alawi, yana da cikin manyan sahabban Shehu Tijjani, Ibn Abdul Nasar ya shaida mashi Muhammad al-Abdullawi cewa ka ya gan shi. Shi kuma Shehu Muhammad ibn Abdul Nasar, allazi qala lahu Shehu Ahmad Tijjani, wanda Shehu Ahmad Tijjani ya ce masa: man ra'aka aw ra'a man ra'aka ila sab'atin dakhala al-jannata bila hisabin wala iqabi. Duk wanda ya ganka ko wanda ya ga wanda ya ganka har hawa bakwai zai shiga aljanna ba tare da hisabi ba, ba tare da iqabi ba. To fa kullu man ra'ahu dakhala aljannata bila hisabin wala iqabin. Duk wanda ya ga Shehu Balarabe a wannan mataki, to ba zai shiga, ba zai shiga aljanna ba tare da hisabi ba, ba tare da iqabi ba. Wa zalika fadlullahi. Shehu Ibrahim ya ce to wannan falala ce ta Allah, yutihi man yasha'u, yana bayar da ita ga wanda ya so. Wallahu zul fadlil azim, Allah ma buci falala ne mai girma. Wa hazihi karamatun la tajidu laha, mai rubutu mai ya sa husulatun hausalatun, wala tajidu laha hausala, ba ta da wani mazauni gaira ni'mati, gaira ni'mati, in ba ni'ima Allah ba. Wannan wata ni'ima ce ta Allah wadda ba kowa ya san da ita ba.
Wa yakhluqu ma la ta'lamuna, shi kuma Allah yana cewa yana yin tajalli da abin da ba ku sani ba. Wasalam Ibrahim ibn Alhaji Abdullah, Shehu Ibrahim dan Alhaji Abdullahi ya rubuta wannan farkon Rabi'u Sani. Mun faɗi cewa ya isa Madinatu Kaula a Rabi'ul Awwal, to sai Rabi'u Sani bayan an gama mauludukka, to Shehu ya zauna, aka zo aka yi wannan shekara ta 1372 a Madinatu Kaula. To wannan ga kofin ijazan nan da hannun Shehu Ibrahim wadda ya rubuta ma Shehu Balarabe, ita ce a wannan shafi na 20 kenan. Sai mu je, sai a tsallake, za mu tsallake dukkanin nukudodi mu je ga wafatin Shehu Balarabe, da ke akwai abubuwa da dama tun daga dawowarsa Jega, wanda yake mahaifarsa, da irin abubuwan da suka faru duk sai suna nan. Da yake lokaci na tafiya, an ce saura 'yan mintuna kaɗan, to za mu je ga wafatin Shehu Balarabe. Ko? Ai haka ne ko? To, na'am. To shikenan, an ce zai mu karanta nukuda ta dawowarsa Jega. To audatuhu ila masqadi ra'sihi, dawowar Shehu Balarabe zuwa mahaifatai, wa madfanu surratihi, inda cibiya tai take. Wa Shehu, shahi na 20, shahi na 30, shahi na 30. Wa Shehu Ibrahim Balarabe, to Shehu Ibrahim Balarabe, lammam tala'a budunanuhu wa zuhranuhu, mai sa wasali ya sa bidinanuhu wa zahranuhu. Lammam tala'a budunanuhu wa zuhranuhu, yayin da cikin Shehu Balarabe ya cika, baɗinin Shehu Balarabe ya cika da kuma zahirinsa, bil asrar rabbaniya, da asrarai na Ubangiji, wa tadalla'a wa tabahhara fil ulumil haqqaniyya, ya cika ya tumbatsa a cikin ilmomi na haƙiƙa. Wa nala gayatal maqsud wal murad fil failatil ibrahimiyya, ya samu matuƙa abin da yake maqsudi da yake nufi a cikin faila ibrahimiyya. Azina lahu bir ruju'i ila al-qudr kamil al asari, wanda shine kamili a wannan zamani. Maulana Shehu Ibrahim ya mai izini ya ce ya dawo gida. Hilala ziyarati al-ula li Madinati Kaula, wannan tun cikin ziyararsa ta farko Madinatu Kaula. Fa hada rihalahu bi mustawdinihi Madinatu Kano, sai ya sawo da ya dawo daga can, ba Jega ya zo ba, sai ya zauna a nan Kano, inda ya fara zama, mustawdinihi, wurin zama ne a Kano. Wa makasa biha ma baina salasin wa arba sanawatin, ya zauna a Kano tsakanin shekara 3 zuwa 4. Wa fi hilali zalika, amma cikin waɗannan shekarun, zara Madinatu Kaula ziyarata saniya wa salisatu al-akhira, ya ziyarci Madinatu Kaula ziyararsa ta biyu da kuma ziyara ta uku, waccan ta farko da kuma wannan ta biyu da ta uku, wadda ita ce ta uku ɗin nan ita ce ta ƙarshe, allati hiya min azami zakhira, wadda tana cikin mahi girman ajiya wadda ya samu, alkhairi da ya samu. Isfiha hasala lahu min al-asrar wal khairat ma la yabiku anhu al-waraqat, saboda a cikin ta ne alkhairai sun ka samu gare shi da asrarai waɗanda takardu ba su iya ɗauka a rubuta su. Amu bawariqu nasrina barakat, shekarar da ramzinta shina cewa bawariqu nasrina, walƙiyar nasarar mu ta shekara ta 1372. To sai ya wa'azin lahu Maulana sahib sai wada'i, gabanin ban kwana da shi, ya ce mai shi koma bin ruju'i ila masqadi ra'asihi, ya ce to yanzu kan in ka koma Kano, ka koma can mahaifarka. Wa an sannan ya mai izini an yu'assisa madrasatan, shi kafa wata makaranta, tajma'u ahalil faila, wadda za ta tara yan faila, wa tanfa'ul ummatal islamiyyata, ta amfani al'ummar musulmi. Wa ba'da ruju'ihi, bayan dawo Shehu Balarabe a Jega, min hazihi, bayan dawo Shehu Balarabe daga wannan ziyara, bi iddati ashhurin, da yan watanni kaɗan, jahaza lahu Shaykhu Abubakarin ajhizatal intiqali wal audati ila baladihi. To sai Shehu Abubakar Atiku ya shirya mai kayan tashi da komawa zuwa gari ne tare da iyali ne. Wa shayya'ahu shakhsiyan, Shehu Atiku radiyallahu anhu ya rako shi shi da kai ne, min Kano ila Jega, tun daga Kano har zuwa Jega. Wa zalika fi sanati 1373, shekara ta 1373. Wa hazihi la karamatu li Shehu Balarabe, wannan ba karamar karama ce ba ta Shehu Balarabe, a ce Shehu Atiku da kansa ya zo ya rako shi. Wakila fi riwayatin, an ce a wata riwaya, anna haza bi amrin min sahibil failati li Shehu Atiku, cewa Shehu Ibrahim ne ya umarci Shehu Atiku da shi haka, shi rako shi kawo shi gida. Wa qad arraha zalika wa armazahu Shehu Balarabe. Shehu Balarabe ya yi tarihin wannan, ya tarihantar da wannan, ya kuma sa ramzi.
Na faruwar wannan a cikin shekarar da ya faru, fi ramzi qum inna fatahana laka fathan mubina, a ramzin da yake cewa inna fatahana laka fathan mubina, idan aka buga za a ga ya ba da shekara ta 1373. Kuma Shehu Balarabe sai ya azama wannan ramzi baitoci, yake cewa qama burhanul jalili bidudu izal khalili, har ya zuwa ƙarshe. Wa qad wala li hurufi hazar ramzi abyatan, ya azama wannan ramzi baitota, wa hiya fi diwanihi Durrul Fikr, suna cikin diwanin sa Durrul Fikr. Wa ba'da audatihi ila baladihi Jega, bayan dawo Shehu Balarabe Jega, iltaffa haulahu jammun gafirun min fidahilul ulama, sai malamai manya manya daga kowaɗanne sassa suka kewaye shi. Wa shuyukh, da manya-manyan shehunai sun ka kewaye su, suka yi cincirindo, iltifafan la yumassalu, cincirindo wanda ba a misaltuwa. Wa zalika al mubayatu lahu, wannan kuma kamar mubaya'a ne ga Shehu Balarabe, ala ma huwa alaihi min sirri, ga abin da yake akai na sirri na Ubangiji. Walakin qasratul ayyam, sai dai kwanuka sun takaita. Wa ba'lun nasi huyamun, mutane suna cikin kishirwa. Wa ba'luhum niyamun, wasu kuma suna bacci musamman abin da an kai ba. Wa asallahu an yu'ida lana tilkal ayyam, muna fata Allah shi dawo mana da irin waɗannan kwanuka, li yastayqiza nuwamu, don masu barci su falka, wa yuwal huyamu, a kosar da masu kishirwa. To akwai muhimman abubuwa da suka faru bayan dawowar Shehu Balarabe. To wa bi mujarradi audatihi za'a khabaruhu wa ada'a nuruhu, bayan dawowar Shehu Balarabe labarin Shehu Balarabe ya yadu, haske ne ya haskaka. Wa sara al-wufudu yatuna ilayhi lil akhdhi wat tajdid wat tabarruki wal istimdad, sai tawagar jama'a suna zuwa wurin Shehu Balarabe don a karɓar ɗariƙa da kuma tajdidi da kuma neman albarka da kuma neman madadi. Wa kana qafilatu sirri wal khairi wal barakati min al akabiri, tawaga ta sirri da alkhairi daga cikin manyan mutane suna zuwa wuri ne, min Madinati Kaula, daga Madinati Kaula, taridu ilaihi, suna zuwa wuri ne, li ziyaratihi, don ziyartar sa, wa taqawiyatihi ala ma huwa alaihi, da kuma ƙarfafa shi akan abin da yake akai, min nasharil faidati wa dariqa, na yaɗa faila da dariqa. To daga cikin muhimman abubuwan da suka faru bayan zama ne a Jega akwai ziyaratu sini sahibul failati, ziyarar dan uwan Shehu Ibrahim, wa siddiqi hadartihi, wanda shine ya gazgata halar Shehu Ibrahim tun kahin kowa shi gazgata ta, wa hamilu asrarihi, wanda shi ya ɗauke da sirrin asraran Shehu Ibrahim, shine Shehu Abubakar Sirin Bai a shekara ta 1373. Hatta zarahu amirul baladi wa tabarraka bihi, har sarkin gari na wannan lokaci ya ziyarci shi Shehu Sirin Bai, ya kuma nemi tabarruki da shi. Wa kana ziyaratuhu, to ziyarar Shehu Abubakar Sirin Bai a wannan lokaci ta zama ta'yidan wa nasran li ashabil failati, karfafawa da kuma taimako ga yan faila a wannan lokaci. La'anna zalika alwaqt, saboda wannan lokaci, waqtu izayatin wa inkarin anifin lahum, lokaci ne na izaya da kuma inkari mai tsauri ga yan faila. Duk kace dan faila kake, ma lokacin yan qablu aka cewa. To a wannan lokaci Shehu Sirin Bai kawo ma Shehu Balarabe ziyara. Fasara ziyaratuhu rid'an wa wabalan li ahli nukrati, sai ziyararsa ta zama tsawatarwa da kuma musiba ga masu inkari. To Shehu Balarabe sai ya hito da wata waƙa, wata kasida, ana tarban shi Shehu Sirin Bai da ya zo, yake cewa: ayyuha tali'u badran, ayyuha tabi'u fajran, ayyuha nazilu failan, ayyuha alfayyalu nuran, amma failullahi ardan wa qulubul ahli ajra, zahaba shiddatu wal liqu wa amal kullu bushra, har ya zuwa dai ƙarshe. To sai mu je ga wafatinsa. Shahi na to iltihaquhu bi rafiqil a'la, shahi na 43. To, shafi na 43. To za a iltihaquhu bi rafiqil a'la, wafatin Shehu Balarabe, riskuwa ta da jama'a madaukakiya. To Shehu Balarabe radiyallahu anhu ya, wa kama zakarna sabiqan anna Sheikh Ibrahim Balarabe qad razaqahu Allah bi hayatin qasiratil mudda. Mun faɗa cewa Shehu Balarabe Allah ya azurta shi da takaitattar rayuwa, rayuwa takaitatta, amma walam tazal fi naf'iha wa ifadatiha mustamidda, rayuwar bata gushe ba a cikin fa'idantarwar da ta yi da kuma amfanin da ta yi, to tana karuwa kullum, karuwa amfanin ta yake da kuma fa'idarta. Qad tawa ayyamahu fi 34 sana. Shehu Balarabe ya naɗe kwanukan rayuwarsu a cikin shekara 34. Waltafaqa bir rafiqil a'la yawm al-ahadi, ya risku da jama'an nan madaukakiya, su ne jama'ar barzahu, ranar Lahadi bayan sallar la'asar, al 20 min shahr Ramlana, 20 ga watan Ramlana, sanata 1376, shekara ta 1376, wanda ya daidai da 21 ga watan April, shekara ta 1957.
Wa bir ramzil hijri, to ramzi na hijira kuma wanda ke bada wannan shekara shine iqbalu amu iqbalul khairat, iqbalul khairat. To kamar dai yadda aka buƙata, wannan shine takaitaccen abinda ya sawwaka a cikin wannan makala. Sauran abin nan to sai dai a duba a kai ƙarshe. So sai ƙarshen hitam, sai alhitam, hatma, za mu ɗan karanta kaɗan. Alhatima, cikawa. To muna gode ma Allah farko da ƙarshe, shekara shafi na 51. Muna gode ma Allah farawa da cikawa. Godiya ta tabbata ga Allah, kuma dama godiyar tasa ce zuwa gare shi har ko yaushe wadda ba ta yankewa. Wa atabarra'u min hawli wa quwwati, ina tance kaina daga dubara ta da ƙarfi na, ila haulihi wa quwwatihi, zuwa ga shiryawa Allah da ƙarfin zartawarsa. Subhanahu man kana alima hakima, tsarki ya tabbata ga Allah wanda shine masani kuma gwani a cikin aikinsa. Wal mulahizu li hadhihi al-kalimat al-wajiza, wanda ya ga waɗannan yan kalmomi takaitattu, wa tarjumatul kasirati darifa, da tarjuma takaitatta kyakkyawa, an hayati hazal badal humam, daga rayuwar wannan sadauki mai himma, wa sindidi simsam, shugaba wanda yake takobi na yankan shakku, man sa'id bil anam, wanda talikai suka azirta da shi, wanka shafa bihi zalam, duhu ya yaye da shi, Maulana Shehu Alhaji Ibrahim Balarabe bin Haruna Jega, shine Maulana Shehu Alhaji Ibrahim Balarabe dan Haruna Jega, yara bi wuluhin. To duk wanda ya ga waɗannan takaitattun kalmomi to zai gani a bayyane ma li hazihi shakhsiyati, abinda aka wannan shakhsiya ta Shehu Balarabe, min salamati dawiya, daga lahiyayyar zuciya, wa ma hazathu min almaziyya wal falila, da abinda ita shakhsiyya Shehu Balarabe ta kumsa ta tare na daraja da kuma falala, wa ma biha min sifatin jamila, da abinda take da shi na sifofi kyawawa, wa ahlaqin sadidatin mufida, da ɗabi'o'i waɗanda suke daidai masu amfani na takawa da zuhudu da wara'u da adabu da himmatu da hidima, ila an balaga ƙasa gayatin. To waɗannan sifofi su ya bi har ya kai ga matuƙar abin da ya kai gare shi, min ya kai ga matuƙa na ɗabi'o'i waɗanda suke tsalkakakku. To ya kamata wanda ya ga wannan yuhaki wa yuhaki sahibaha, shi kwaikwayi mai wannan sifofi, shine Shehu Balarabe. Ba karantawa ɗaya ba, a kwaikwaye shi fi sairihi wa sulukihi wa adabihi wa himmatihi wa hidmatihi, cikin sairi ne da suluki ne da ladabi ne da himma tai da hidima tai, liyanala min mawahib rabbihi, don shi ma ya samu daga cikin kyaututtukan Ubangiji ne, don kyaututtukan Allah ba su karewa, ba su da iyaka. To wannan shine abin da lokaci ya bada dama. Wa haza ma samaha bil waqtu, wa fi waqtin ahar, a lokaci na gaba, yaf'alu Allahu ma yuridu, Allah zai yi wani abu da yayi nufi. Wa akhiran la akhiran, daga ƙarshe ba ƙarshen karewa ba. Uqaddimu jazila shukur, ina gabatar da gwaggwaɓar godiya lissadatil fulala, daga manya-manyan shugabanni, allazina qatarahu wa tasahamu fi hadha al-amal, waɗanda suka nema kuma suka yi ƙoƙari suka yi ɗawainiya a cikin wannan aiki mai amfani. Ash-shababu Tijaniya, su ne samarin Tijaniya, far'u wilayati Kebbi, reshen jihar Kebbi, fi muhafazati Jega, local government din Jega. Fa jazahumullahu anil islam wal muslimina khaira, Allah ya saka musu da alkhairi game da hidimar da sun kawa musulunci da musulmai, wa an hazal juhudil kabir, kuma ya saka musu da alkhairi ga wannan ƙoƙari wanda yake babba, lil bahsi an tarihi al-a'immati, na bincike game da tarihin shugabanni, min shuyukhin al-kibar, daga manya-manyan shehunanmu. Fa as'alullah lahum taqadduma, ina roƙa musu Allah ci gaba, wal hifza, da kiyayewa, wal inayata, da kariya. Fa ila al-amam, sai zuwa gaba. Allah ya haɗa mu da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bi kalami akhikum fillahi wa fi tariqati wal failati wa sirri al failati, Abi Bakr ibn Ibrahim Jega. Wassalam.